Ku danna mana alamar liking, subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun saki sabon bidiyo.
Fir'auna ya dawo ya hau mulki, Bello bai kallo ne ya ce mai kai kai ba daidai, balle Buhari. Ai shi yasa Allah ya aje mu sai yanzu ga. Saboda ya san akwai sauran 'yan fir'aunoni ƙanana da nan rage, to bara a izo musu su, bara a izo almajiran Annabi Musa. Don haka wallahi ba wai a gayyaci Bello ya ba ko a tsare ba, in ka nemi hince hince. Kun san hince hince? Wallahi in kana soya man shanu ka jefa da ciki, ka soya da ciki, in dai ina da kingin rayuwa sai na faɗi cewa an zalunci mutanen Najeriya. An yi zalunci, baka son a faɗi don mi da kai. Da mun ka faɗi na waɗance ne yanga ni ƙetare mai malha balle wanga. Wanga ruɓaɓɓe. Don haka sai dai ku yi hankuri. Duk waɗannan 'yan shan miya yau babu wanda an da kima ni gare ni, don sanda mun kai bala'i an kai tara-tara da mu a kashe akan Buhari, sannan duk mafi yawan su kashi 90% na duk PDP su kai tare da su a kulla Buhari sharri. To wai yanzu ka ce Bello na yi magana, shege abbai kashe ni ba. Na yi magana. Munafukan Allah, maciya amana, kun kashe ƙasa kun ba a faɗi. Sai mu wayar da kai 'yan Najeriya da nan har ƙarshen mulkin ku, ku ƙara mulki ku tahi da la'ana ta Ubangiji da la'ana ta 'yan Najeriya. Amma sai mu faɗa musu an zalunce su. Kaji. An ka taho an ka ce Jonathan ya kada naira, ya kada darajar naira. Ko da ya hau nawa naira take akan dala? A ba ta kai 300 ba. 100 da wani abu take. Yau nawa dala take akan naira? 600 da wani abu. To 600 da wani abu zamanin Buhari. Buhari.